Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Litinin 8 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce kisan sojoji da aka yi a jihar Delta ba zai tafi a haka ba, ba tare da an hukunta waɗanda suka aikata ba. Tinubu ya bayyana haka ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa a ranar Lahadi. Akalla sojoji 18 wato 16 ne suka rasa rayuwarsu a jihar Delta a ranar Alhamis ɗin makon jiya, wanda ya ce ba za a zuba ido a kan lamarin ba. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya raba wa magidanta sama da 52,000 kayan abinci a kudancin jihar. Sannan gwamnan ya baiwa matasa da mata tallafin naira miliyan 100 domin bunƙasa harkokin noma ta yadda za a samu wadataccen abinci a jihar. Sabbin jami'an sa kai da aka ɗauka a jihar Katsina sun samu nasarar hallaka fitaccen ɗan bindiga Kacalla Maude a garin Rinji da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar. An hallaka ɗan bindigan ne kamar yadda Bala Zango, kwamishinan yaɗa labarai da raya al'adu, ya tabbatar a ranar Lahadi. A wani ci gaban kuma, jami'an sun hallaka 'yan bindiga 200 cikin makonni 2. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar wasu ɗalibai uku sanadiyar hatsarin mota akan hanyar Jahun zuwa Kiyawa a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Lawal Shisu Adam, shine ya bayyana haka a ranar Lahadi a wata sanarwa da ya aikewa da manema labarai. 'Yan majalisar dokokin jihar Zamfara da aka dakatar sun buƙaci taimakon majalisar dokoki ta ƙasa bisa tsige su, wato bisa dakatar da su da mambobin majalisar suka yi. 'Yan majalisun su takwas an dakatar da su ne a ranar 27 ga watan Fabrairu da ya gabata, wanda suka ce dakatarwar ta saba wa doka kamar yadda suka bayyana wa manema labarai a Kaduna. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.